Kar ka zama daga cikin waɗanda za ka kallafa wa kanka. Sakamakon haka ka je kana bara. Baka sani ba, mai yiwa gobe kai Allah zai mayar mana ka zama mana babban malami. To in ka zubar da mutuncin ka tun kana yaro, in ka zama babban malami, ina za ka iya mana jagoranci? Yanzu Najeriya tana tafiya towards revolution ne. 2005 wani malami na a jami'a yake cewa revolution ne ake tafiya towards. Ya ce amma ba a san wanne iri ne zai faru ba. Yana karantar da mu wani course na human resource management. Ya ce ba a sani ba. Sai nuna ne, ya ce ko su ustaz ne masu addini, ko mu ne 'yan secularism, ko kuma yaya ne? Ya ce ba a sani ba. Haka ne. Baka ji abin da Obasanjo ya faɗi ba shekarun baya? Ya ce za a yi revolution a Nigeria, kuma yana fatan ya zama daga cikin agencies of change. To kaga wannan wasiƙar da kuke ta muƙabala a kai tana ɗaya daga cikin abubuwan da za su fara shaidawa. Bom ne ya dasa ya fara tashi da shi, ya karye mai kafa ɗaya ne, don haka yana da bakin magana da hannun rubutu. To idan har irin su Obasanjo sun yadda za a yi canji, to canji waɗanda za su yi shi ko sai sun shirya, sai sun shirya. Revolution ne Allah zai kawo ta hanya annabi. Don haka da ya fito duniya ko kuji, mahaifiyar shi ta ce sai ta ga wani haske ya fito daga gabanta haka. Kun ji ɗaya? Sai ya haskaka mata, ta ce har sai da ta ga fadoji manya-manya a ƙasar Sham. To lokacin ba malamai ba annaba, ba ta san me fassara ba, ba ta san me abin ba. Sai da annabi ya girma ya fassara. Na ɗaya kenan. Na biyu, a daidai ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da wutar Kisra ta mutu. Su mutanen Farisa da suka bibiya suka buga ƙasa, sai suka gano an haifi wani babban mutum ne. To amma waye? Sai su kasa ganowa. Wutar kuma ta shekarar 1000 ba a bata ta mutu ba, amma ran nan sai da ta mutu, sannan sai ta sake tashi. Sai suka buga ƙasa, don suna bugun ƙasa, sai suka gane gabashin nan an yi wani abu. To amma me suka kasa ganewa? Shine wanda zai canji ya zo. To ka duba, wata ran sai annabi ya ji ana kalankuwa, ya ji ana goge a nesa, sai ya shirya zai tafi. Yana cikin tafiya sai ji bacci ya kama shi, sai kwanta a cikin gona a daji. Sai da asuba sanyi ya tashe shi, sai ya farka. Me yasa? Allah yana ta tsare shi ne dan kar ya zama akwai wani guba, akwai wata kazanta a jikin shi. Daga bayan ya zo ya fara wa'azi, a ce a ka ne mana wa'azi da kai ba mai rawar kwambe ba ne, kai dubi kafarka duk ta lankwashe. Ko kun fahimta? Don haka ba annabin da aka taɓa wa gorin shi ɗan iska ne. Ba a taɓa wani annabi sai dai a yi mishi gori. Dubi Annabi Salihu: ya Salihu qad kunta fina marjuwa.